Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewar Donald Trump ya buƙaci ƙasashen duniya, ciki har da China da Burtaniya, da su aike da jiragen ruwan yaƙi zuwa mashigin Hormuz domin taimakawa Amurka wajen kare muhimmiyar hanyar ruwan daga hare-haren Iran. Shin ko ina ne wannan mashigin yake?
Wannan mashiga hanyar ruwa ce wanda tsayinta bai wuce kilomita 33 ba, wanda yake a daidai ƙasar Iran, wanda duk rana ana wucewa daga ɗanyen man fetur ta kai miliyan 20.
Rahotanni daga Iran ɗin na cewa akalla mutane 15 sun mutu a birnin Isfahan yayin da jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama a sassan ƙasar. A Isra'ilar kuwa an ji ƙarar fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin Ƙudus, mintuna bayan sojojin ƙasar sun ce sun gano wani makami mai linzami da Iran ta harbo ya tunkaro birnin. A Najeriya za ku ji ƙarin bayani kan dalilan da suka sa Majalisar Dattawan ƙasar ke binciken wasu maƙudan kuɗaɗe da ake zargin sun yi ɓatan dago wato da ake zargin sun yi ɓatan dabo a kamfanin mai na ƙasar.
Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace? Mu ma ce budget ɗin Najeriya na shekara 10, kowane shekara tiriliyon 10, in ka haɗa ba tiriliyon 100 ba kenan?
To amma yanzu ga labaran duniya. Shugaba Trump ya buƙaci sauran ƙasashe da su bi sahun Amurka wajen aikewa da jiragen ruwan yaƙi domin tabbatar da tsaron mashigin Hormuz. Iran ta toshe muhimmiyar hanyar ruwan a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai mata, abin da ya haddasa ƙaruwar farashin mai a duniya. Mr. Trump ya ce yana fatan ƙasashen, ciki har da China da Burtaniya, za su taimaka wajen buɗe mashigar. Kafin hakan Amurka, in ji shi, za ta yi lagudin bama-bamai kan gabar tekun Iran. Gabanin haka India ta ce jiragen ruwanta guda biyu sun bi ta mashigin sun wuce lafiya lau bayan neman izini daga Tehran. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da martani ga duk wani hari da aka kai wa cibiyoyin makamashinta ta hanyar kai wa kamfanonin Amurka da ke yankin hari. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce Iran kuma na iya kai hari kan kamfanonin da Amurka ke da hannun jari a cikinsu. A cikin daren jiya Juma'a ne dakarun Amurka suka kai hari kan tsibirin Kharg na Iran, inda ake fitar da mafi yawan man da Iran ɗin ke samarwa. Sun ce sun kai hari kan wuraren soji fiye da 90 a tsibirin. Wani bidiyo da aka saka a shafukan sada zumunta ya nuna fashe-fashe da yawa a wannan tsibirin. Sai dai Amurkar ta ce bata kai hari kan wuraren sarrafa ɗanyen mai a tsibirin ba. Daga can cikin ƙasar Iran kuwa rahotanni na cewa akalla mutane 15 ne suka mutu a wani harin makami mai linzami da aka kai a birnin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Fars da ke da kusanci da dakarun juyin halin Iran ya bayyana cewa waɗanda suka mutu ma'aikata ne na wata masana'anta. Rahoton ya zargi abin da ya kira abokan gaba na Amurka da Yahudawa da kai harin. Isra'ila dai ta ba da gargaɗi ga mazauna garin da su bar yankin da masana'antu suke tun a ranar farko ta yaƙin. Gabanin hakan an ce mutane biyar sun jikkata a wasu hare-haren da aka kai a garin Tabriz da ke arewa maso yammacin ƙasar. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya buƙaci 'yan ƙasar da su fice daga Iraki nan take. Ya gargaɗi waɗanda suka zaɓi ci gaba da zama a Iraƙin da su sake tunani. Wannan dai ya biyo bayan da jiragen yaƙi marasa matuƙa suka kai hari a ginin ofishin jakadancin a daren jiya Juma'a. Ofishin jakadancin ya ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke da alaƙa da Iran sun kai hare-hare kan 'yan ƙasar Amurka da wurarenta a faɗin Iraki, Kuma ana ci gaba da fuskantar barazanar hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da rokoki a sararin samaniyar Iraƙin. A can a Isra'ila kuwa, an ji fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin Ƙudus mintuna kaɗan bayan da sojojin ƙasar suka ce sun hango wani makami mai linzami da Iran ta harbo ya tunkaro garin. Kafin hakan dai an kai hare-hare ta sama a garin Eilat da ke kudanci da kuma Shoham da ke tsakiyar Isra'ilar. Sai dai ba a ba da rahoton an samu asarar rayuka ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku barka da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan mako. To za mu yaye labulan shirin ne na wannan mako da tambayar Aminu Adamu Malam Madori da ke jihar Jigawa a Najeriya, wanda ya ce a yi masa ƙarin bayani kan tasirin rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji ya tuntuɓi Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas da ke Jami'ar Philomath a Abuja, Najeriya, ga kuma amsar da ya bayar.
To, ita wannan mashiga hanyar ruwa ce wanda tsayinta bai wuce kilomita 33 ba, wanda yake a daidai ƙasar Iran. Wanda hanya ce wanda jirage da suke dakon ɗanyen man fetur suke wucewa duk rana, wanda suke ɗauko mai daga ƙasashe irin Saudi Arabia, Iraq da haɗaɗɗen Daular Larabawa wato UAE da ƙasashen Kuwait da ita kanta ƙasar Iran. Wanda duk rana ana wucewa daga ɗanyen man fetur ta kai miliyan 20, wanda wannan adadin yana wakiltan kaman kashi 20 ne bisa ɗari na adadin ɗanyen man fetur da ake samarwa a duniya baki ɗaya kowane rana, wanda kulle wannan mashiga yana nufin kenan kashi 20 bisa ɗari na man fetur na duniya baki ɗaya za a samu irin wannan ƙarancin shi.
To kamar me rufe mashigar Hormuz ɗin ke nufi ga ɓangaren tattalin arziki da ma shige da fice na kayan harkokin yau da kullum a wannan mashiga?
Idan ka duba ƙasashen da ake wucewa da man fetur ɗinsu, irin ƙasashen da na faɗa suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke samar da ɗanyen man fetur mai araha, wanda idan wannan ƙasashen suna wucewa da man fetur ɗinsu yake sa arahar ɗanyen man fetur a duniya. Saboda musamman yanzu ka ɗauki misali ƙasar Iran, kowace ganga ɗaya suna kashe mata dala 10 zuwa dala 15, wanda sauran ƙasashen ma kamar haka ne ko ƙasa da haka. So idan aka ce waɗannan ƙasashen ba sa wucewa da man fetur ɗinsu, sauran man fetur ɗin da yake a duniya masu tsada ne. Kuma idan ka ɗauki ƙasa musamman ma ƙasar China, wanda kashi 90 bisa ɗari na duk man da ake samarwa a ƙasar Iran China ke sayan shi, wanda ita kanta yanzu China ta rasa irin wannan adadi. Sannan ita kanta duniyar ma kasuwar manyan ɗanyen man fetur na duniya ya kawo ƙarancin shi ɗanyen man fetur ɗin, wanda ya sa har farashin ɗanyen man fetur ya kai dala 115 kwana 2 da suka wuce, duk da cewa yanzu ya ɗan sauko, amma dai har yanzu yana kusa da dala 100, wanda ke sa farashin tataccen man fetur a gidajen mai yake tsada. Kuma dama duk lokacin da ɗanyen man fetur ya yi tsada a duniya, ana samun hauhawan farashin kayayyaki, tattalin arzikin duniya yana tsukewa, kuma su kansu ƙasashe na yamma wanda suka samu ci gaba suna samun ci baya na tattalin arzikin su, tsadar rayuwa. Duk da cewa wannan kulle shi wannan mashiga zai iya shafar ita kanta ƙasar Iran ɗin, saboda ita kanta Iran ita ma ai tana samar da akalla ganga miliyan 4 duk rana.
Akwai wani ƙarin tasiri da rufe mashigar za ta yi kan tattalin arzikin duniya, ganin a baya ko kwanakin da suka gabata ana cewa hannun jari wasu sun yi ƙasa, wasu kuma sun ƙara daraja?
To zai iya shafan sa hannun jari saboda kowa zai yi ɗarɗar, duk wanda ke da wani asset ko kuma wani ma'adani zai so ya adana shi, wanda suke sa saurin sa hannun jari za su ja baya. So gashi an kawo hannun jari a kasuwa amma kowa masu saya, so kaga dole ya yi ƙasa, wanda ke sa mutane su yi asaran kuɗaɗe.
Kamfanoni su ci baya har a jaza ma koran ma'aikata, rashin aiki yayi yawa. So wannan yaƙi ba wani yaƙi ne tsakanin kawai Iran da ƙasashen Amerika da Isra'ila yau. Yaƙi ne tattalin arziki wanda ita kuma Iran ya fi mata sauƙi ta yi yaƙi na tattalin arziki ba yaƙin wato ƙarfi da ƙarfi ba, saboda ita Iran idan ta ce za ta yaƙi ƙarfi da ƙarfi kila za a iya ci mata, amma yanzu ganin cewa ƙasa ce wanda ta inda ta kasance tana gab da mashigar Hormuz wanda za ta iya kulle shi ko kuma ta kai ma duk wani jirgin da ya zo wucewa ta hari ko kuma ta ƙona jirgin kamar da ta yi a kwanakin baya.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas a Najeriya. To tambayar mu ta biyu ta fito ne daga Umar Ari Badai Abadam daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ke so a tambayar masa masana kiwon lafiya ko me yasa idan wasu mutane suka yi buɗe baki suke jin kasala ko bacci ko kuma amai? To na mika tambayar ka ga Dr. Rayyan Adamu Salisu, likita a asibitin Nizamiye da ke Abuja.
Akwai dalilai biyu zuwa uku wanda zai sa mutum yawanci a lokacin azumi sa mutum ya ji kasala ko jin amai ko kuma jin bacci. Na farko, cin abinci lokaci ɗaya. Kamar yanzu mutum ka fara da cin abinci sosai lokacin buɗe baki kenan. Yin haka zai sa mutum abincin ya ma yawa. So idan ka ci da yawa, ka ba wa jikinka dama ya yi processing na shi abincin da ka ci. So wannan zai sa ka ji ɗan kasala, sannan ka ji kaɗan gajiya. Na biyu akwai sabida mutum ya yi azumi tun safe baka ci komai ba, so shuganka ya yi ƙasa. So sabida shuganka ya yi ƙasa, idan ka zo ka ci abinci lokaci ɗaya, shuganka zai haura. So wannan hawan shugan wani lokaci shi ma yana sa mutum ya ɗan ji kasala da ɗan jin bacci. Na uku, ƙishin ruwa. So idan mutum sabida ka yi azumi, so ba wai a azumi akwai kishi. So in har jikinka bai samu ruwa da ya kamata a jikinka ba, so gaɓoɓin jikinka za su ɗan yi weak, za su samu kasala. Sannan na huɗu, a azumi ne ana tashi ana yin sahur. So tashi sahur da ake yi nan lokacin da ba azumi ba, mutum yana samun bacci mai yawa. Amma yanzu sabida na filfilu da ake yi, mutum ba zai samu ya kwanta ba sai kusan ƙarfe 11, sannan ƙarfe 3, 4 ka tashi. So wannan ma zai haifar wa mutum in an sha ruwa ya ji yana jin bacci.
To mu tambayar na tambayar har da mutum ya ji kamar yana jin amai idan ya gama daidai ya gama buɗe baki. Shin shi kamar me ke jawo hakan?
To shi kuma jin amai ya danganci da me mutum yake ci, saboda akwai wayansu abinci naturally suna sa mutum ya ɗan ji amai. Kaga yawan cin abubuwa kaman su masu maiko, in har mutum ya fara buɗe baki da su, akwai abun da ake kira low fiber diet. So abincin da kaman su carbohydrate, amfani yawancin su kuma yawanci kamar mu a inda muke Najeriya shine abincinmu. So wayannan suna contributing su ma na wani percent na mutum ya ɗan ji amai. Amma yawanci ba wai shine ba. So akwai wayansu abubuwa daban wanda idan mutum yana da maybe kamar ulcer ko wani abu daban, so shi ma zai iya haifar da wannan abun.
To da farko game da maganar jin bacci da jin kasala, kai maganar mutum ya ci abinci da yawa a lokaci guda. To kamar shin menene mutum ya kamata a ce ya yi idan aka yi buɗe baki? Sannan aka haɗa kuma da wannan na jin amai ɗin, kamar wani abinci ya kamata a ce ya ci saboda kar ya ji wannan jin amai ɗin?
Da zaran an sha ruwa, ana so in zaka ci abinci ka fara ci kaɗan kaɗan, kaman kaɗan sha ruwa, ka ci dibino, abu masu ɗan marasa nauyi like kayan marmari. So in ka ɗan sha wannan, ka ɗan ba wa jikinka lokaci ya samu ya yi ya ɗan yi absorbing wannan tukuna, sai kana ci kaɗan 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 har zuwa lokacin da zaka gama ci. So ci lokaci ɗaya ne shine yake kawo wayannan abubuwan. Sannan mutum ya sha ruwa sosai. So in kana shan ruwa like enough, shi ma zai yi contributing akan akwai balance tsakanin abun da ka sha da abun da jikinka ya rasa. Shi kuma jin amai da su waye waye. So abincin da ya kamata mutum yana ci, akwai wayansu abubuwa kaman kayan soye-soye. So duka wannan ba wai an ce kada ka ci ba, but amma ka san adadin abun da ya kamata ka ci. Kada ya kasance shi kaɗai ne zaka ci. Ya kamata abincin da zaka ci akwai ya kasance ka taɓa kowane fanni na abinci. In carbohydrate ne, in fat ne, in protein ne, duka wannan ɗan tattaɓa su.
Dr. Rayyan Adamu kenan, likita a Najeriya.
Sai kuma tambaya ta uku da muka samu a wannan mako da ta fito daga wurin Abubakar Ma'azu, wanda ya ce a tambaya masa masana kowane irin ƙawance ke tsakanin Amurka da Isra'ila. To Abubakar, abokin aiki na Zubairu Ahmad.